A Najeriya, talauci shine babban dalilin da ke sa yara da dama ba sa zuwa makaranta. Sai dai ana ƙara ƙoƙarin ganin an magance wannan matsala. Gibson Emeka ya aiko mana da wannan rahoto kan wata hanya ta musamman da aka tsara don ganin yara suna zuwa makaranta.
Samun damar yin karatu abu ne mai wahala a wurin mahaifanta saboda ƙaramin ƙarfinsu. Amma yanzu da akwai zaɓin biyan kuɗin makaranta na Pay As You Go a makarantar NOSC, Patience za ta iya samun damar koyo da muhimman abubuwan makaranta a kan ƙasa da dala 5 a kowane wata.
Children like me from low income family get free books.
Yara kamar ni daga iyalai masu ƙaramin ƙarfi suna samun littattafai kyauta, kayan makaranta, abincin rana a kullum, sannan kuma 'yan matan suna samun kayan tsaftace kansu kowane wata. Na koyi sababbin abubuwa, na koyi yadda ake magana a bainar jama'a, har ma na ƙara ƙoƙari a fannin lissafi. Ba Patience kaɗai ke farin cikin nan ba, yawancin iyaye suna samun rangwame da damar ci gaban karatun 'ya'yansu a makaranta, kodayake har yanzu suna fama da matsalar biyan kuɗin.
See say that this one
Na ga cewa wannan yana taimako fiye da sauran makarantu. Domin samun wannan ₦100 sai mu ga yana da wahala, amma godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, kasancewar wannan ita ce hanya mafi arha wajen shigar da yaranmu makaranta. Muna neman kuɗi kuma mu biya. Kingsley Bangwell da matarsa suka ƙaddamar da makarantar NOSC a cikin shekarar 2019. Wannan ya biyo bayan samun ƙaruwar yawan yaran da ke barin makaranta. Sun samar da zaɓi mai sauƙi kuma mai arha ga yara da suka fito daga gidajen matalauta. Ɗalibai suna biyan ƙasa da kashi 10% daga cikin dala 150 na kuɗin makaranta a kowane wa'adi, yayin da masu tallafawa da abokan haɗin gwiwa ke ba da gudumawar sauran, inji Bangwell.
Families that have limited resource, the priority will be food, medicine, shelter, and just basic living.
Ga iyalai waɗanda ke da ƙaramin ƙarfi, za mu fi ba da fifiko wajen abinci, magunguna, matsuguni da kuma dai rayuwa ta yau da kullum.
And so what that means is that education and sending their children to school will be relegated at the background.
Don haka abin da ke nufi shi ne ilimi da tura 'ya'yansu makaranta za a mayar da su zuwa wannan ɓangaren. Adadin yara da ba su zuwa makaranta a Najeriya a shekarar 2022 ya kai miliyan 18.5, a cewar wata ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa, Save the Children. Yayin da sama da kashi 40 na 'yan Najeriya miliyan 200 ke fama da talauci. Gidaje da yawa ba sa iya biyan kuɗin makaranta. James Olurotimi, ƙwararre a fannin ilimi, ya ce kamata ya yi gwamnati ta rufe giɓin a fannin ilimi a Najeriya.
A lot of rural schools don't even have roof over their head.
Makarantun karkara da yawa ba su da rufi, babu wutar lantarki, babu ɗakin gwaje-gwaje.
No electricity, no lab. In fact, funding of education is grossly inadequate and it's a big challenge.
A gaskiya ma, tallafin ilimi ya yi ƙasa sosai kuma wannan babban ƙalubale ne, baya ga ƙarancin ma'aikata.
Apart from that, manpower must be intentional about funding teachers training and continuous training.
Dole ne gwamnati ta kasance da niyya game da bayar da tallafin horar da malamai da ci gaba da horar da su. Yayin da aka samu ɗalibai sama da 100 da suka yi rajista, makarantar NOSC tana fatan faɗaɗa da ɗaukar ƙarin buƙatu. Duk da rashin isassun kuɗaɗe ya kawo cikas ga ci gaba, hukumomin makarantar sun ce suna sa ran samun ƙarin masu ɗaukar nauyin tallafi ga aikace-aikacensu.